Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga CNSP. Jinjina ta musamman ga 'yan Nijar. Jinjina ta musamman ga 'yan gwagwarmaya. Malumanmu na Nijar baki ɗaya. 'Yan gwagwarmaya da malumanmu, mu ci gaba da yi ma ƙasanmu addu'o'i, mu ci gaba da yi ma ƙasanmu san albarka, mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni namu addu'o'i domin incin ƙasanmu ta Nijar. Na farko zai yi magana ne dangane da abubuwan da ƙorafe-ƙorafen da mutane suke kiran mu nan da can suna faɗa muna dangane da harkokin abin da shahi rashin shari'a, surtout ga mutanen karkara. Rashin shari'a surtout ga mutanen Nijar talakawa, wanda mai ƙarhi yake take mara ƙarhi. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya taɓa yi wata magana inda ya ce, ka sani da cewa kai procureur, ka sani da kai cewa kai juge, ka sani da cewa kai mai wanda Allah ba nauyi na shari'a, ka sani da cewa ba shugaban ƙasa zai zakwa ya tsaya ma gobe ranar alkiyama ba. Yau idan muka ce shari'a, in aka hiddo tun daga hakimi, hakimai, tun daga hakimai babu shari'a ta ƙwarai. A zaka bisa ga sarakuna, su ma babu shari'a ta ƙwarai. A zaka bisa ga procureur, bisa ga juge na Niger, kai har ya zo bisa CB, duka babu shari'a ta ƙwarai. Ba mu ce duka kwata-kwata babu ba. Akwai waɗanda ɗaiɗaiku waɗanda Allah ya sa suka gane gaskiya suke shari'a. Amma akasari, in aka ce akasarin mutane, kashi fiye da 90 cikin 100 Nijar babu shari'a. Na farko kuma akwai abubuwan da mu kanmu sai mun canza comportement ɗinmu. Wato akwai abubuwan da muke yi mu zaman mu na mu talakawa. Muna ya abu kuma wannan abu bisa comportement ɗinmu ne yake. Il faut que mu canza comportement ɗinmu. Akwai abubuwan da muke yi wanda nice dole sai mun canza comportement ɗinmu. Saboda abin da yasa nice sai mun canza comportement ɗinmu, zaka ishe na farko muna da wani abu mu talakawa. Idan aka kawo muna ko da mushen lakwal ko wata maîtresse, zaka ishe muna ɗan ɗauka abubuwa muna ɗan kai mata muna bata. To duka wannan suna cikin comportement na cin hanci da rashawa. Wannan abubuwa da muke ɗan cadeau da muke bada, mu a gare mu muna ganin ba komi bane ba, to shi kuma yana cikin rashawa. Na farko zaka ishe talaka na ɗauka abu yana kai ma juge ko yana kai ma procureur ko yana ɗan taimaka ma commissaire ko yana ɗan taimaka ma CB, yana ɗan yi mai wani abu, ko maire haka ana ɗan ɗauka abu ana bashi, ko sarki ana ɗan ɗauka wani ɗan abu ana bashi da sauransu, ko wani ma'aikaci sai kana ɗan ɗauka abu kana ɗan bashi abu. To wannan abu su ne suke sawa waɗannan mutane gobe idan akwai wani abu a tsakaninka sai su tsaya maka su kare ka da ƙarya, ko da kana da ƙarya. To kiran da nika yi, wannan comportement ya kamata mu bar su. Yanzu idan mushen makaranta ne, za ka ishe waɗansu suna ɗan taimaka mai da 'yan kuɗi, suna ɗan bai, surtout mutanen karkara. In wani aiki ne aka yi, ana ɗauka abubuwa da wake da wani abu ana kai mai, da wani albasa da wani pomme de terre da salade, ana zuwa ana kai ma mushe ko maîtresse ana bata, ko wani directeur ana zuwa ana kai mai wani ɗan abu ko wasu 'yan kuɗi da ɓoye ana basuwa. To su waɗannan su suke sawa suna ƙetare iyaka, su kuma sai suna yin rashawa. Gobe wanda ya baka sai ka ga gobe bar ɗan ɗan shi ka bashi ilimi, ko da bai da ilimi sai ka kai ta ƙara mai, kana ƙara mai wani abu. Kina ya kamata mu ma talaka muna da matsaloli. Dole sai mun canza comportement ɗinmu. Wato akwai shari'a wadda take cikin Nijar, wadda ta tun da shekara 1960 tun samun indépendance, kuma yanzu muna 21e siècle. Bai dace ba a ce shari'ar da akwai abubuwan article ɗin da akwai tun na l'année 60 a ce har yanzu ana aiki da shi. Kuma har yau dole sai an sa shari'a idan ana so ta inganta sai an ratsa ta da al'adun musulunci a cikin ƙasar Nijar, kuma a ɗebi malamai a ratsa su cikin harkar shari'ar Nijar. Saboda kowa ya gani, CNSP tana aiki sosai, kuma CNSP kowa yana mata zato na ƙwarai. To amma duk yanda ɗan Nijar yake, in dai kai mai son gaskiya ne, to ka san Nijar babu shari'a. Kuma shari'a tun daga hakimai ne, har ya zaka ni ce muku bisa sarakuna, har ya zaka bisa CB, har ya zaka bisa commissariat, Har ya zaka bisa ga justice, duka Nijar shari'a babu ta. Muna gama ku da Allah, Allah ya ba ku nauyin jama'a. Ku ji tsoron Allah, ku yi shari'a. Duk shari'ar da ka yi, idan ka yi ta ƙwarai, Allah zai baka aljanna. Idan ka yi lalar shari'a kuma, ka san makomarka gobe. Muna gama ku da Allah, waɗanda Allah ba nauyin shari'a a cikin ƙasar Nijar. Ku ji tsoron Allah. Ku san da cewa akwai ranar haɗuwa da Allah. Akwai ranar da za ku haɗu da Allah. Mai kuɗi ne zai yi maka wani abu a Nijar, zai gwada kuɗi ya zo ya sa a ɗame ka. Mai iko ne zai iya sawa ya ɗame ka kawai saboda kakin shi ko saboda shi ya hika. To 'yan Nijar, ina yi mana fata alkhairi, ina son 'yan uwana Nigerian ku watsa wannan bidiyo ya tafi ko ta ina. 'Yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya haɗa mu, Allah ya ɗaga tutar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.